Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara, kina ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi da yardar Allah. A wannan sirrin, in dai mace budurwa ko bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji, za ki yi aure ke ma in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara ba ki yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji. Wata budurwar sai ka ga samari ne ba sa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman ba sa zuwa kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To in dai har kina so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu, ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake wani auren, amma kuma wataƙila zaurawan ma ba sa zuwa wajenki ko kuma maneman ma ba sa zuwa wajenki. Wata kuma sai ka ga a zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, to amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema. Wata budurwar kuma sai ka ga a'a, ai ta cewa ko iska ne yake kore mata maneman. Wata bazawarar ma haka. To wannan sirrin, ko mace tana da iska ko ma mene ne, in sha Allah indai an yi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala mace za ki samu miji, za ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mun ba wa 'yan mata da zaurawa da yawa kuma sun yi amfani da shi, kuma an dace, buri ya cika. To shi ya sa muka ga akwai 'yan uwa da suke wasu garuruwa ko kuma suke wasu ƙasashe ma, muka ga to ya kamata a ce mu ba da wannan sirri ta wannan ƙafa, saboda 'yan uwa musulmai a al'ummar Annabi Muhammadu, ko babu kome in sha Allahu za su mana addu'a, kuma za su yi wa iyayenmu addu'a, za su yi wa malamanmu addu'a in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin, mace budurwa idan kina so za ki yi, ko mace bazawara kina so za ki yi, ko kuma baban yarinya za ki yi wa 'yarka, ko kuma uwa ne za ki yi wa 'yarki, to ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9.
Yauwa, idan ƙarfe 9 na safe ya yi, to mace budurwa ko bazawara ko baban yarinya ko uwar yarinya, to sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to sai mutum ya zo ya shimfiɗa sallaya. Mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, za a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mace kin yi sallama, ko budurwa ko bazawara, bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Hayyu ya Qayyumu bi rahmatika astaghis, da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo mun mijin aure, Allah ka ƙullo mun da miji. Ke ma bazawara haka za ki faɗa. To sai mace budurwa ko bazawara sai ki wuridin ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis 1111. Bayan an yi wuridinsa 1111, sai kuma ki karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. In dai kin yi wannan sirrin, ko budurwa ko bazawara, bi iznillahi ta'ala za ki ga yadda Allah zai.